Zai yi niyya aiki. Yanzu da zuwan gwamnati na hatta yi land tribunal, irin wa'annan yanzu duk mun ka zo, wato za mu yi wani zama da masu angwani don za mu rubuta ma masarauta, muna son mu zauna mu waye ma mutane da kansu. In mutane sun kaji irin wannan abu, ya kamata su dinga reporting ga this authority, domin wa'annan abubuwan suna hawa da dillalai da masu unguwanni. So idan ka kawo mun samu such a case, mu yanzu iyakacin mu land tribunal, mu kai su su shirya musu case, su san yadda sun kai da su, yadda doka ta tanada. Muna da akwai dokoki da ka guiding din mu da su kowa. So za mu da kayi wannan yanzu da dama. Yanzu haka akwai wani wuri da an ka yanka, mun tsayar da su cewa sun je, na ce in sun sa bulo duk mu wace bulon.
Nan ma yanzu irin bauren Karma na ga an yanka wata gona.
Don mu Karma, eh, ita ce wajen turare ko?
Da sanin kuran kai.
Ai shine.
Ne unguwata.
To in ka duba tun yaushe rabon tun ran da suna yi aiki, suna yankan itace da daddare na ta wajen.
Cikin dare ma ke?
Cikin dare. Ina zuwa na kira zonal ɗin, na ce mai ya tsaya wajen that next morning, ya tsaya wajen ya gaya ma kowane ne, wallahi ko me ya sa wajen bubbuge su za mu yi. So kuma sun shi na saka ga sun yi suspending. Ai da waje ya zama kamar abu kasuwa wajen sai ka sake ganin su. Mun gaya musu duk wanda ya siya ya sai banza, domin sai an kawo mana wannan scheme din, mun tabbatar mun yi approving ɗinai, mun tabbatar da ya bi tsari kafin. Otherwise duk wanda ya siye, duran da sun ka sa bulo make su za. Sunana Abdullahi Bala Gusau, ni dama ma'aikaci ne a Ministry of Housing and Town Planning. Makafa yanzu nan ina tare da ZAGIS, Zamfara Geographic Information System, ko kuma yanzu Service. So ina ma'aikaci wajen a matsayin dan level 15, ina kan 16 ina yanzu. Kuma kafin wannan appointment ina wajen, kuma na taɓa aiki a nan 2014-15, duka ina nan wannan wuri da aka kawo ni. So wajen nan ba bako nake ba, na taɓa aiki nan, kuma yanzu na finding kai na samu kai na, Allah bani wannan position na zo nan a matsayi na ES.
To ranka yadda ka cokan wani irin ayyuka ne wannan take
Yake ita wannan hukuma dama da ɗaɗɗa ce, saboda mu ko da aka yi Zamfara muna da similar hukuma ta SUDA, wadda a lokacin tana kula da jihar Sokoto ga baki ɗaya kamar yadda muke nan. Nan da ka gani muna da zonal office a Samaru, a wannan suna da zonal office a Samaru. So da aka yi creating na Zamfara State October, precisely kamar cikin wannan shekara, an buɗe wannan hukuma ta ci gaba da suna Zamfara Urban Regional Planning Board, wanda daga can ne aka dama muka zo aka zo aka ci gaba har zuwa yanzu da take nan a matsayin wannan da wannan suna, the same suna ne har zuwa yanzu. Kuma an yi ta ne a tun can a farko, kasancewa ta hukuma ce mai kula da gine-gine da kuma tsarin gari.
To ranka yadda kasancewa tun kafa wannan hukuma kusan galibi ba a taɓa kawo wanda ƙwararre ba ne ba kuma wanda yake ya san wurin, wanda ya zama irin ZAGIS so da sauransu, zama cewa akwai ƙwarewa. Ya kake ganin ayyukan wancan baya da kuma irin ayyukan da kuke, akwai wasu gyare-gyare ko?
A gaskiya ko a baya an samu mutane waɗanda aikin su, in fact ko kundin da ya yi nan ya yi allowing cewa irin su wasu su yi. Don kamar a baya ina iya tuna akwai injiniyoyi guda biyu ko uku wanda duk sun riƙa wannan wuri, irin su mai girma hakimin Maya na yanzu, Mustapha Mayana, ya riƙa wannan wuri a baya.
Inda an ka hito Yawanci
Kuma duka issues ne na siyasa da basu ba ma ko shi lokacin shi, duk da babu wannan ɓanna da wasu matsaloli da aka samu. Waton Issue shine ai ba daga irin mutanen da ka yi appointing, idan mutane na da ilimi ko na yaya ne, za ka yi expecting akalla some level of irin, zan ce kimanci, don wanda da ilimi da kuma ya sanin abin da ya kamata a ce kowane field ma yake kakkai shiga wani wuri, zai tsaya ya bi ka'idojin wurin nan. So kamar lokacin su irin su Injiniya Isa Mayana, Injiniya Mustapha Mayana, za ka ga cewa abubuwan da aka yi ba su kai irin na baya-bayan nan ba, na ɓanna waɗanda aka kawa waɗanda masu ƙaramin ilimi ko kuma wani abu. Gaskiya akwai level of decency da abin nan da ya kama suka yi display, don su sun yi iya nasu, ɓanna ba ta kai irin abin da dan baya-bayan nan ba.
Ranka dai, mun ga tun lokacin da wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal fara gudanar da ayyuka da kama daga hanyoyi, magudanan ruwa da sauransu. Mun ga da ku ake gudanar da wannan aikin. Mun ga a lokutan baya ko a gwamnatocin baya hukumar ZUREP kusan ba ta cikin waɗannan ayyukan. Menene dalilin kuma shi ka'ida shiga a yi da ku?
Eh, gaskiya waton ai duk abin da ka ce tsarin birane, ba wai Gusau ba, wai headquarters, state headquarters ba kawai, dukkan local governments da kuma duk wani emerging town da ci gaba ya zo, ya kamata in ka duba master plan da ake yana kunsa tsara duka birane da ma duk wani settlement a cikin jihar Zamfara. So duk inda za ka je ka yi wani aiki wanda ya kasance cewa na ci gaba ne, mu ita wannan hukuma tana da wuri gurbi, tana da ya kamata a ce tana da representation, balantana ma har kuma ita babban birnin jiha. So duk inda za ka bi ka yi wani aiki, ya kamata a ce muna da representation. So alhamdulillah, zuwan gaskiya ga wannan aiki, in ka duba in the past, ba a taɓa samun lokacin da wata gwamnati ta hito ƙarara wajen raya shi wannan babban birnin jiha ba irin yanzu, da irin ayyukan da ake da komi. So kuma abin da ya kawo haka, su kansu client ministries, ministry da ka aiki yanzu, gaskiya ina yabawa da yabon da suke na cewa su don su duk inda sun ka je, particularly da permanent secretary da irin shi director civil wanda ayyukan suke directly offices ɗinsu, wallahi duk inda suka je za su cewa suna gai cewa suna yabawa ga participation na ZUREP. In fact, akwai ran da ma yake cewa 80% na abin da sun kai achieve, idan ba da ZUREP ba da ba su yi achieving ba. Kuma wannan ya biyo bayan kaga kasancewa aikin da ayyukan da aka yanzu cikin gari ne, developed areas ne. So duk abin da ya kamata mukan je su suna sanar da mun za su hita a yi aiki, mu je mu duba a ina ne, menene an na mutane, menene namu na gwamnati. Kuma shirye muke da mu tabbatar da cewa mun kare abin da duk na gwamnati, kuma gwamnati ta samu sauƙin yi, domin duk inda aka samu aka yi ayyuka in the past, za ka ga kowane gwamna ya zo, tsoro na biyan compensation ko kuma ma da zai sa a za mu yi wannan hanya, ZUREP ku ku bincika mana mi a ainihin abin da ga abin da aka so, mi ainihin abin da a gaskiya kan hanyar nan, menene na gwamnati, menene ba na gwamnati ba. To da tun baya an yi haka, da ma matsalolin da aka samu na encroachment da biyan compensation ɗin da bai kai abin da yanzu gwamnatoci aka samu. Amma rashin tsawata da rashin barin mutane su yi abin da sun ga dama, to shi ya sa ya haifar mana da matsalolin ma da muke cikin yanzu.
To ranka dai, wasu suna kokawa akan cewa gidajensu ko shagunansu kamar ya dace a ce nasu ne ko kuma mallakar su ne, amma kuma da hukumar ZUREP ta zo sai a ce a'a, wannan shi ne ka'ida. Wasu na kuka. Na ce insha Allah idan na samu irin wannan dama zan yi wannan tambaya, na san kai kaɗai za ka ba da wannan amsa.
Gaskiya to alhamdulillah, aikinmu ne.
Kuma shi matsaloli irin wayannan a bayyane suke, a bayyane in the sense that zan baka misalin da wani dan jarida irin ka na This Vision Radio ya zo nan, ya ce ma ya zo ya interview da wasu 'yan mutanen Birnin Ruwa. So ya zo ne yana neman ya yi balancing abinda ƙorafin kansu. So har ya buɗa min ƙorafe-ƙorafensu na ji, yana buɗe man na ji, wallahi ba mu yi minti 5 da shi ba da jin ƙorafinsu na ce mai, "To, hito mu ta." Ya ce, "Ina za mu?" Na ce mai, "I will not, ba zan yi magana da kai ba sai mun tai kaga matsalarsu." Muna zuwa, na ajiye mota Birnin Ruwa, muka taka, na ce mai, "Ka gani wa'annan gidajen dukka, ga poles ɗin wuta tsakiyar gidajensu, tsakiya. In kan lura, mafi yawancinsu wajen ni da duk wanda ɗan Gusau ko ɗan Zamfara ya san abin da Birnin Ruwa take ciki. Daga transformer nan, inda za ka samu ka ga inda transformer take da daga can, in kana tahowa daga hanyar sinima, duk abin da a transformer nan kana hangenta. Poles ɗin nan waje suke. Amma sai mutane suka zo da suka ga sun yi losing hope na ma cewa za a iya wannan hanyar, balantana a yi masu abin da don abin da a plan ɗin gwamnati ba wai wannan ma single hanya ba, nan gaba su shirya ma cewa wannan hanyar dualizing ɗinta za a yi. So abin da ya taso, sai mutane suka ta encroaching. Akwai wanda kuma ba wai shi ya encroachment ɗin ba, ganin cewa an ɗibi gaban gidan wani an yi masallaci, sai ma ya kira wani ya sayar da gaban gidan shi ɗin, gaban gidan nashi. So wasu kuma sun zo sun yi fencing, wasu kuma an sayar musu da gidajen ne. Da aka sayar musu, yanzu sai suka zo duk lokacin da za a sayar musu aka ce, "A ai wannan ma duk haraba gida na ce." Pole na nan yanzu haka, pipe ɗin ruwa yana nan, in ana gina ana ganin shi. So yau shaka zuwa, akwai abin da muka ce ma what your reservation. Reservation, duk yanda ka yi gida, ana expecting za ga building line, abin da muka ce mashi kuma building line, layin gidaje yanda ainihi an ka fara ba da permission a ɗauki wannan layin. So shi a building line. So wannan reservation, daga nan duk inda gidanka ya tsaya zuwa titi, muna kira shi reservation. Shi reservation ɗin nan, babu mai ikon ya zo gaban gidanka ya tsaya ya ce bari in gina shago ko in aza tebur na saye da sayarwa, sai ya yi seeking for your permission. To in ya yi seeking for your permission zai sayar nan, za ka ce mai, "To, zan iya barin ka ka aza teburin sayar da kaya, amma je wajen ZUREP ka nemi permission in sun bakka." So mu ba za mu hana mutum yi ba ne, saboda in mun ga babu wani obstruction. In kama kan kwana ne, mun ga cewa teburinka da za ka aza nan zai sa wanda ya zo yin kwana bai ganin mai zuwa, to za mu ce ma nan wajen bai kamata kai ba. In ma signboard ne wani ya zo zai aza, mu kuma za mu zo mu duba babu obstruction. Hilin nan na gwamnati ne, reservation ne, amma sai an ka ce an yi entrusting ɗin shi ga mai gidan. Kai entrusted on you ka duba ma gwamnati ha, baka da dalilin yin wani abu. So in ka zo yau da gobe ta sa ka ga rashin gaskiya ya yawa, ka zo ka ce bari ka gine, idan ma da za ka zo wajen wannan hukuma, za ta ce ma'a an ka ce kana dan so for certain reasons, maybe na security, a'a, maybe na abu, za a ce ma a'a, mun yadda za ka dan keɓanta, amma ba za ka yi permanent structure ba, sai dai ka dan sa ko kuma ko ka dan yi sa aikin ƙarhe, ka yi fencing ko kuma wani abu temporary wanda ya nuna.
In ban ƙwace ka ba, a gwamnatocin baya ko kuma ga al'ada, ba na ce ka'ida ba, hakan tana faruwa, amma za ka yi da haka gwamnati ta zo ta biya ko ta ɗan ba da wani abu haka da sauransu, amma wannan gwamnatin ba ta yi wannan ba.
To ga ganin ka yanzu, in sun biya, me sun kai promoting?
Gaskiya ko rashin gaskiya?
Rashin gaskiya.
To, in ka duba duk abubuwan da na taso daga baya zuwa yanzu, irin su ne muka son mu kawo sat ana son a kawar da su, matsaloli na ɓata al'umma. Yaushe mutum ka zuwa ya ci ya ɗebi ne, bai ma yi seeking permission ba, ya zo ya aza tebur, gobe sai ya yi claiming wajen ne don ka ce mai tashi, sai ka ya ce sai ka biya ni.
To, a ranka ya mai girma gwamna ya zo da kudurruka na gyaran wannan jiha.
Na'am.
Kuma wannan hukuma ta ita ce take da haƙƙi na a shirya yadda ya kamata a tsara zaman gari.
Na'am.
A sai ga wasu wurare na gwamnati, tun daga makarantu har gidaje na gwamnati, za a ga mutane suna zuwa suna yin shaguna, ko kuma kawai sai ga mutum ya taho jikin makaranta ya yi rumfa ta kwano, ya aza kayayyakin shi ba bisa ga ya zo ya nemi permission na wannan hukuma ba.
Na'am.
A duk ƙananan hukumomin mu 14 da muke da su a cikin wannan jiha, za a ga ko da kotuna ne, za a ga mutane suna zuwa suna yin shago, ko kuma wasu ana haɗa kai da wasu ma'aikata na wurin, ana ɗiba wurin domin a yi amfani da shi. Shin akwai wani shiri da kuke da shi na ganin cewa an dakatar da irin waɗannan abubuwa saboda a tsaftace gari?
Na'am, yes, kasan duk komi ƙudurinmu, komi son aikinmu, a za mu saurara mu wasu su ya kamata su nemi mu mu shigo. Don kamar yanzu haka akwai lalaci a kasuwa sosai wanda gwamnatin baya ta zo ba an yi bastardizing kasuwar. Ina gaya matsalar yanzu da a cikin kasuwar Zamfara, sai dai Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, kada Allah ya kawo jarabawa. Because kasuwa ce an yi ta standard wanda ko idan ya ci da wuta ba zai transferring to the next shop ba. Asbestos ne, za ka expect in ya ci da wuta zai tsaya nan ya canye ya yi gari na nan zai kare. Amma yanzu an zo daidai da hanyar da za a shiga a ta a kashe gobarar in wuta ta kama wani wuri, a kashe wannan inda za ta tsaya, an tushe, an rarraba, an ba shago wasu marasa kishi. Wallahi duk wanda a involve cikin abin da an kai kasuwar Zamfara, sai Allah ya hukuntar da shi, kuma history will never forgive that person, don sun yi mugun aika-aika. Yanzu haka management ɗin, yanzu ga director na yanzu haka yana ko this morning sai da ya ta meeting na kan yadda za su ceto kasuwar. Yan fire service da kansu sun sha rubuta ma management ɗin kasuwar ma kan abin da kai. Mu ma wallahi week ɗin da muna magana mu rubuta musu, domin muna gudun kada wani abu ya taso a yi ɓanna, a yi aika aikar da za a yi. Mun so mu rubuta musu, sai gashi kwamishina ya kira mu, yana inviting ɗinmu, don Allah mu zo mu san yadda za mu cece wajen. So kwamitin da suka yi yanzu haka, director this morning ya attend meeting, jiya ma ya yi meeting a kasuwa, management ɗin su Ministry of Commerce. So abin da ka faruwa irin wa'annan wuraren, ita shi su al'umma abin da ya kamata su fahimta cewa role ɗin duk da kai playing ga ciyar da al'umma ka gaba, wallahi ko nan ko can sakamakon zai zo ma. So duk abin da ya faru ga irin wa'annan ba da shops jikin makaranta, wasu shops ɗin ma za ka ji CD ana playing sound ne, yara na makaranta, ya za a yi yaro ya concentrating? Kiɗi na tashi, ko ƙafar shi ne za ta yi disturbing ɗin shi, ya ta rawa da ita. So duk wannan na playing wannan role wajen lalata, disrupting ɗin taswirar ƙasa garuruwanmu. Allah ya san zuciyarsu, ya san me kuma mafi yawancin suka duba dama ka yi ka sayar dai ne ka samu kuɗi ka tara maɗiyanka ka yi mi, where are they now? So wa'annan wuraren mu a shirye muke, idan kowace hukuma ta ga cewa yadda an ka lalata mata wurare da schools da komi, in sun ka nemi mu shigo mu yi aiki da su, mu ba su shawara abin da ya kamata, za mu ba su. Mafi yawancin ma dos wurare za ka ga an yi su ne ba tare da sanin wannan hukuma ba. In ma waɗanda an kai da sanin wagga hukuma, za ka ga cewa ga lokacin shi ma wani ɓannatacce ne sun ka samu yana nan, an ka haɗa kai da shi an ka taya a zuwa nan. Ai in ba don wani abu ba da zuwan wannan gwamnati da yanzu da yawan wurare da za ka gani sun lalace, an riga an rarrabe. Yanzu kamar Gidan rediyo, ina ko ina ka tai an yi an sassaya mutane sun yi su. Kuma mutane da yake ba son gaskiya suka yi ba. Ai before ka sai wuri, ni long ago wani zai zo in zai sayi, akwai friend ɗin da komi zai sayi sai ya tuntuɓan. Wallahi akwai wajen da yanzu haka kaga da na ce mai ya an ɗiba shaguna zan sayi, na ce mai kakka sayi, ya ce in bashi dalilai na, na bashi. Wallahi ba not ba daɗe ba sai ga ko an ka zo an ka abin ga. So mutane kamata yi duk inda za ka sai ƙasa, anything na ƙasa, ka je akwai appropriate authority irin su ZAGIS, nan za ka je ka abin ga. In na gida ne da mi ZUREP, in gida da mi, in dumi za ka yi, za mu gaya ma cewa ai master plan ɗin ma bai ce ka yi wannan nan wajen.
Ranka ya daɗe, sai ga mu koma ta ɓangaren unguwanni. Sai ga mutum ya siya gida, amma sai ga ya zo ya yi soakaway kan titi. Sai ga ana ta rigima tsakanin makwabci da makwabci akan soakaway. Shin duk wannan hukuma taku, idan mutum da an yi mai ba daidai ba, yana iya zuwa nan ya yi ƙorafi?
Ina jin ba ku ba ne har ko da nan taba wani, wasu 'yan jarida sun mu wannan magana. Na gaya musu tun 2015 da ina nan wurin, lokacin an ta samun cases, sai a ce police sun kira mu, DPO sai ya inviting din mu, an fasa mu wani soakaway. Akwai dan da ya kira mu, wata kanta ta shiga wani kwararo ta hwada, tayar motar kanta sabuwa ce ta mutu. So mai gidan ya kai sai ya riƙe kanta sai an gyara mu. Muna zuwa case ya canza, because DPO na jiran mu, ga shiga shiga shi. Na ce mai ranka ɗe, ce mu za mu, in za ka ba mu dama, za mu yi arresting mai gidan. One secondly, do Allah mai kanta ya sa case, wallahi wannan sai ya biya shi, don ba hili ne ba ne, kuma ba iya ba mu permission ɗin da wanda ya ce mai zo ya yi soakaway kan hanya. Nan abin ya koma da ƙyat, mai gidan da ya kawo ƙara da ƙyat da roƙon wannan da ƙyat ya hita. Mu that is our stand. Duk wanda ya soakaway ko cikin ɗakin ka za ka yi shi, in duk wanda ya hito waje ya yi soakaway ya maɓana kai da mai abun hawa, wallahi ka kai shi ƙara. Dole mu za a kira witnesses, za mu ba da shaida kan shi ya biya ka.
Wasu mutane, ranka ya daɗe, akwai waɗanda sana'a su ce ta sai da filaye da gidaje.
No.
Sai ga suna sayan gonaki.
Suna
Madadin su zo su nemi hukumar ZUREP ta ba su guideline na yadda ya kamata a yanka filaye.
Sosai.
Amma sai ga sun yanka su da kansu. Shine za ka ga yan unguwa ta cika, sai ga unguwa ta mace.
Ta mace.
Su ma akwai wani mataki da za ku ɗauka kansu?
Quite alright. Ai za ku ta jan announcements ɗin mu, irin wa'annan abubuwa, activities ɗin su ne ka hana ma wata anguwa har abadan ba za su samu titi ba, saboda mai gida mai gona nan ya yanka ya hitar da na farko, ya maimakon mai gona ta biyu in ya zo ya yi hanyoyin su yi marrying the next one, a yi ta tahiya. Wallahi malam, na je Gombe, na ga sha'awa, saboda nan ba mu da da'a, ba mu da tarbiyya, ba da'a. Can du ba mai izinin ya yanka gona ba tare da ya tuntuɓe ga hukuma ba. So in ka je ka ga hanya, za ka ce gwamnati ta yanka ta, wallahi za ka ganta ta tashi 12 meters ta tahi haka, kowane gona za su dunga marrying. So in gwamnati ta zo, easily kawai abinda ta zo ta yi taimako hanya. Amma nan mai wanga gona, a'a, shi ba zai hitar da ci gaba da wannan hanya ba, zai koma ya ciyar da wata, ya sai ya yi wata hanya ta gaba, ya rushe wannan. So wannan abun kamar yadda muke za mu hara aiki kansu seriously, duk inda an ka yanka. Ai ko yanzu mun ta stopping wasu.
Masu yankawa, akwai masu bin ka'idat. Ni na taɓa ganin akwai wanda sun bi ka'idat, amma ƙarshe ɗayan shi suka dawo suka ƙara rarrage ma
Yawwa, mun samu yawwa.
Don su mallaki.
Shi na sa kaga gwamnatoci daban-daban ne, wanda ya zo da niyya aiki zai yi niyya aiki. Yanzu da zuwan gwamnati na hatta yi land tribunal, irin wa'annan yanzu duk mun ka zo Wato za mu yi wani zama da masu angwani don za mu rubuta ma masarauta, muna son mu zauna mu waye ma mutane da kansu. In mutane sun kaji irin wannan abu, ya kamata su dinga reporting ga this authority, domin wa'annan abubuwan suna hawa da dillalai da masu unguwanni. So idan ka kawo mun samu such a case, mu yanzu iyakacin mu land tribunal, mu kai su su shirya musu case, su san yadda sun kai da su yadda doka ta tanada. Muna da akwai dokoki da ka guiding din mu da su kowa. So za mu da kayi wannan yanzu da dama. Yanzu haka akwai wani wuri da an ka yanka, mun tsayar da su cewa sun je, na ce in sun sa bulo duk mu wace bulon.
Nan ma yanzu irin bauren Karma na ga an yanka wata gona.
Ba mu Karma, eh, ita ce wajen turare ko?
Da sanin kuran kai.
Ai shine.
Ne unguwata.
To in ka duba tun yaushe rabon tun ran da suna yi aiki suna yankan itace da daddare na ta wajen.
Cikin dare ma ke?
Cikin dare. Ina zuwa na kira zonal ɗin, na ce mai ya tsaya wajen that next morning, ya tsaya wajen ya gaya ma kowane ne, wallahi ko me ya sa wajen bubbuge su za mu yi. So kuma sun shi na saka ga sun yi suspending. Ai da waje ya zama kamar abu kasuwa wajen sai ka sake ganin su.
An samu su kuɗi.
Mun gaya musu duk wanda ya siya ya siya banza, domin sai an kawo mana wannan scheme din, mun tabbatar mun yi approving ɗinai, mun tabbatar da ya bi tsari kafin. Otherwise duk wanda ya siye, duran da sun ka sa bulo, make su za mu yi, su yi ta sa muna makewa.
To da ƙarshe, ranka yadda, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To, sako na duk bai wuce a mutane mai godiya ga Allah ga abin da ya zo mana. Na tabbatar da, wallahi na tabbatar da mutane da yawa, in fact masu addu'a ga gwamnati ga abin da ka zuwa, ni ina ganin sun fi yawa, domin ina iya tuna ranar da muka je anguwa titin daga bakin sinima zuwa Birnin Ruwa, mutanen da ka biyo mu suna addu'a, suna fata alheri, suna jin daɗin cewa aiki ya zo musu, sun yi masu gunaguni. So abin da duk mutum zai yi, a yayi don Allah kuma ya bari don Allah. Idan ka ga cewa ku gaba, muna fatar da ayyukan da aka fara, Allah zai ba mai girma gwamna dama ya karasar da su, su kuma mutane su yi goyon baya ga abubuwan da ka tahowa. Sannan irin ita wannan hukuma ba mu iya zama ko ina, domin yanzu haka ma muna da matsala ta yawan ma'aikata, amma mutane su ya kamata su mutum da ya gani za mu ta mu yi abin da ya kamata. So irin ayyukan da aka yi yanzu, mafi yawanci mun ta bin tituna tituna ma muna gaya musu wajen da an kai irin na slabs din da an ka aza pedestrian, bai kamata mutane su dawo su ce sun mai da shi wajen sana'a ba. Inda duk an ka yi promoting wuri, to ku bar shi haka nan ya ci gaba da ci gaba. Gari yanzu ga yana looking beautiful, kuma ko ina na ɗauka harama. In fact, by next year, kila zuwa June, wanda duk ya daɗe bai zo gida ba, wallahi kila sai ya ɓata hanya. Don imagine wanga hanya yanzu da take ta yi kasuwa, ta yi government house, an tashi an yi nan zuwa Lalan, ga sunan ta ko ina alherai. So Allah Ubangiji ya ciyar da jihar Zamfara gida gaba. Kuma ni ban da wata, in ko ina za ta yi kyau, in Zamfara ta ba ta yi kyau ba, ni ban da gaskiya ban gana an ci gaba ba.
To wani mataki aka ɗauka a nan sabon kasuwa? Saboda wannan wuri yana ɗaya daga cikin abin da Da na wuce wurin cunkushe.
Cunkoshewar island. Eh, insha Allah. Ko this morning bayan dawowar director daga wannan meeting, mu muna son mu yi abin nan, su kansu masu businesses ɗin kan island in groups sun ta zuwa nan, mun gaya musu magana mu wanke wannan wurin, babu wani compromise to that. Ko yau wasu ƙungiyar ko 'yan dankali ne sun zo, so sun zo mun gaya masu, kuma mun riga mun ɗauki measurement na inda za mu resettling ɗinsu. Ita gwamnati waga son ta kai mutane su ci gaba in every sector, kasuwanci ne, menene. So shi na sa da mun ka je mun masu kasuwancinsu ba.
Amma illa inda suka yi ne shine ba wuri ba ne.
To masu shaguna fa? Akwai masu shaguna nan a sabuwar kasuwa, su kansu za ga ba ainihin shagunan su bane. Shagunan suna nan su.
Wannan duka wurin mun take measurement abin da ya kamata mu yi, kuma za mu resettling ɗinsu insha Allah.
Kuma wani mataki za
Ina jin director, kila in 2 weeks time zane yanzu haka yana na ana hitarwa. Wannan duk da ka gani kan hanya, 'yan tumatur suna da wajensu, sauran 'yan kuli, 'yan shinkafa, duk mun take measurement inda za mu resettling ɗinsu. Kuma mutum mun ba shi wuri, ya ga dama ya koma can ya bi doka, to in bai bi ba, duk abin da ya faru gare shi ya ja maka ne.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa da ka ba mu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka Haka karamta mu, amma mu ka saurare mu.
Thank you very much. Sosai. Gaskiya.
Muna godiya.
Ya To godiya nake. Allah ubangiji ya zauna da mu lahiya.